Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na uku. Ahmad ya ce, "Ummi, wallahi jikinki akwai daɗi, sannan jikinki akwai laushi." Ita dai Ummi ba baki kawai saboda gaba ɗaya Ahmad ya fidda ita a hayyacinta saboda yadda yake wasa da sassan jikinta, ya shafa nan, ya kamo nan, ya tsotsi nan. Haka ya ci gaba da faman wasa da ilahirin jikinta. Hakan ma bai ishe shi ba, hannunsa ya fara zurawa ta ƙasar riganta. Wannan tantsa-tantsan dukiyar fulanin nata ya yi karo da shi, ga laushi ga wani tsantsi. Sun wani ƙara laushi, sun ƙara girma, ba kamar lokacin da suka fara haɗuwa ba. Duk da dai bai taɓa taɓawa ba in ba sau biyu zuwa sau uku ba. Shi ne karonsa kenan na taɓawa, sai kuma wannan karo ɗin da ya taɓa. Amma wannan karon ɗin ya fi taɓawa sosai a kan da, saboda yanzu ya wuce gona da iri, don gaba ɗaya ya fitar da 'yar mutane a cikin hayyacinta. Kallon nononta ya yi sosai a ɗan cikin rigar nononta, ya kalle su sun yi wani kwanciya lub-lub. A ranshi ya ce, "Kai, wato wannan fa mallakina ne ko?" Bai ankara ba sai ji ya yi Ummi tana cewa, "Ahmad, don Allah ka bari, ka ga abin da kake yi min nan ba shi da kyau. Don Allah Ahmad ka bari, in dai kana da buƙata na ne a rayuwa, wallahi na yarda ka turo iyayenka a zo gidanmu a yi maganar aurenmu. Wallahi Ahmad, ban ƙi a sa ko da sati ɗaya ba ne a zo a yi aurenmu, saboda bai kamata a ce mu dinga yin wannan abun ɗin a waje ba. Ka ga ba mu yi aure ba, saboda yanzu ka gani ba muharramanka ba ne, ni iya budurwanka ne kawai." Ahmad ya ce, "Haba Ummi, haba Ummi, yanzu idan wani ne ma ya gaya miki wannan maganar ɗin har za ki ɗauka? Haba, kar ki manta fa, ni ne fa naki Ahmad, bebinki, farin cikinki, sannan kuma rayuwarki. Ko dai gaba ɗaya abin da kike gaya mini ba gaskiya ba ne? Haba Ummi, ke kin san ina son ki, ina son ki a rayuwata, ba abin da ba zan yi ba wajen na ga na mallake ki a matsayin matata. Amma ashe ke ne kike faɗa wannan maganan ɗin? Haba wa Ummi, ai bai kamata a ce wannan maganan ɗin yana fitowa daga bakinki ba, saboda kin san ni naki ne." Ta ce, "Na shina Ahmad, amma ka san sharrin shaiɗan." Ya ce, "Kar ki damu, in Allah ya yarda shaiɗan ba zai yi nasara a kanmu ba, saboda mu masoya ne na gaskiya, masoya ne na mutuwa, masoya ne na buga a jarida." Ta ce, "To shikenan." Ƙara manno ta yayi a jikinsa, yana haɗa dukiyan fulaninta da ƙirjinsa. Ƙirjinsa akwai irin gashin nan, yana ƙaiƙaya mata dukiyan fulaninta. Ƙara limshe idonta ta yi sosai saboda yadda yake mata wasa da dukiyan fulaninta zuwa ƙirjinsa, sannan ya ƙanƙame ta a jikinsa bayan da yake shafawa. Ita kuma gaba ɗaya tana faman mishi wani ƙandare-ƙandare saboda yadda take ji gaba ɗaya ya gama tafiya da imaninta. Daga bisani hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya ɗan riƙo hannunta. Me kuwa zai yi? Hannunta ya zura a cikin wandonsa. Ji ta yi abu a hannunta gangangan. Ta ce, ya ce, "Haba, wannan fa naki ne, wannan naki ne. Ni ma nan gaba kaɗan zan taɓa naki in ji ya yake. Shi yasa in ce yanzu ki fara taɓa nawa, kar ki ce na taɓa naki ke kuma baki taɓa nawa ba." Ta ce, "Amma," ya ce, "ba na son yawan ƙorafi, ba na son yawan surutu. Kin fiye surutu da yawa. Me haka ne? Sai ka ce baki gane ni ba, sai ka ce ba ni ba ne nakin nan. You are only one." Haba Ummi. Ta yi laƙwai a jikinsa yana ta faman yi mata abin da yake da buƙata, sai da ya mai isarsa. Daga bisani ya ce, "To, na yarda da irin soyayya da kike mini, sannan na gamsu da abin da kike yi mini. Kar ki manta mijinki ne ni. Kwanan nan zan aure ki in kai ki gidana sai yadda na yi da ke, saboda yanzu na kalla kamar kin kasa sake jiki da ni." Ta ce, "Ba haka ba ne Ahmad, kai ma ka san na yi maka duk abin da ya kamata na yi maka." Ya ce, "Shikenan, anyway, Ni yanzu zan wuce saboda aika na haka na ce bari ratso na zo na kalla filawa na. Ta ce to ba wani abu. Yanzu sai yaushe kenan? Yanzu dai zai kama sai ko zuwa jibi hakan nan da daddare, kamar irin ƙarfe 7:30 hakan nan, in an yi sallar isha kenan. Ta ce to shikenan, babu komai, Allah ya kai mu sai gobe ɗin. Ta zo za ta buɗe motar ta fita saboda ta saka hijabinta. Kiran sunanta ya yi, Ummi. Ta tsaya cat, ya kamo ta ya yi kissing nata, ya yi kissing nata sosai. Ya kama ɗan leɓɓan bakinta na ya tsotsa yadda ya kamata. Daga bisani ya ce to ni bari in wuce. Ta ce to. Kuɗi ya ɗauka rafan ₦50,000 ya ba ta, ya ce Ummi. Ta ce ga wannan. Ummi ta ce a'a Ahmad ka bar shi, kai ka san kuɗi ba matsala ta ba ce. Amma dai ai an ce babu kyau mai da hannun kyauta ko kuma idan aka maka kyauta yana da kyau a ce ka karɓa, saboda mai da hannun kyauta baya sai shaiɗan. Ta ce to shikenan, tun da haka ce babu komai, na gode. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya, sannan kuma Allah ya ƙara arziki. Dariya ya yi na yaƙi ya ce ba komai Ummi, sai an jima. Ta ce yauwa, sai an jima. Tana shiga kuwa Momi ta ce ke da baki san wanda ya zo gunki ba, shi ne kika share gindin kika zauna. Wannan irin abu ne hakan nan, shashanci hakan nan, mutum ba zai zo ya yi abin da yake gabansa ba sai je kama shashanci. Ta ce Momi ba kowa ba ne fa, Ahmad ne. Ahmad ɗin ne ya zo ya ce wai ki zo in ji wani. Oh, samarin zamani kenan. To shi wai hakan ne saboda ya gane cewa kina son shi ko kuma yaya? Momi kenan, ke dai bashi kawai, yana fama da wani rawar kanshi ne kawai. Ta ce to Allah ya kyauta. Yanzu ki je ki ci abinci ki zo ki wuce Islamiyya ko, saboda kin ga kin yi latti ma, abin da ake zama ƙarfe 7:30 yanzu ƙarfe 8 saura. Ta ce to Momi, yanzu kenan ke so na wuce. Zuwa ta yi ta yi ɗauro alwala, ta zo ta yi sallan isha, kafin nan ta zauna ta ci abincinta ta wuce Islamiyya. Wannan kenan. Gefen Abbas kuwa yana ta tunani, abin duniya ta taru ta masa yawa. Yanzu wajen wa zai wuce ne? Yana ta faman wannan tunanin kenan. Alhaji nasa ya shigo. Ahmad, Alhaji nasa ya shigo. Abbas, Abbas ya ce Alhaji, ina za ka je ne? Ya ce a'a Daddy, kawai ina so dan fita ne. Ya ce amma ka san dare ya yi ko? Sannan kuma na gaya maka akwai wani assignment da nake so in tura ka a waje. Amma kuma na kalla gaba ɗaya kaman ba son zuwa kake yi ba. Ya ce a'a Daddy, ni na isa in ce ba zan je ba. Kawai dai duk sanda ka ji kana buƙatan ka tura ni ba matsala. Zan iya wucewa ba kuma ba. Ce to shikenan ɗan albarka. Yanzu daga nan zuwa wata ɗaya ka gane zan iya tura ka. Amma yanzu dai ka ci gaba da kula da aikin da yake nan. In ya so na kammala abubuwan da nake yi zan nemi ka. Ya ce okay, to shikenan Daddy, babu komai, na gode. To Daddy, ni zan wuce. Ya ce ina za ka je? Ya ce ina so in je in ɗan siyo abu ne in zo na ɗan ci in kwanta. Ya ce ba abu komai a gidan? Ya ce a'a Daddy akwai, kawai dai ina so in ɗan fita in siyo wani abu ne. Ya ce okay, to shikenan ba komai, sai ka dawo, Allah ya tsare. Ya ce amin. Mota ya ɗauka ya fita. Yana tafiya a hankali hankali, tunani ya masa fal a zuciyarsa. Me yake tunawa ne illa Zariya? Zariya ce ta faɗo a ransa saboda ya ƙagu ya damu. Damuwarsa kawai shine ya je ya ji ɗumin jikin Zaliya. Amma abin ya faskara saboda yadda dare ya ɗan kawo kai. Yana tafiya yana ta nazari, yana ta nazarin abubuwa kala kala. Me kuwa zai gani? Wata yarinya ya gani zaune a gefen titi, ta yi tagumi, ta rasa abin da yake mata ciwo, ta rasa ina za ta sa kanta. Zuwa ya yi kusa da ita ya tsaya. Yana tsayawa shi ya ɗauka ma irin yara da 'yan ƙananan nan. Yana tsayawa kuwa kusa da ita ya yi mata sallama, "Assalamu alaikum 'yan mata."
Assalamu alaikum. Ya yi baki ya kai huɗu zuwa biyar, daga bisani ta ɗago kanta da wani idon ta jajaye tana kallon sa. Masha Allah. Abbas ba abin da yake gani illa ƙirjin yarinyar nan. Ƙirjinta ya ciko tantsan tantsan. Masha Allah. Ya ce, ke kuma baiwar Allah, daga ina? Ta ce, wallahi ni kaina ban san ina zan je ba. Ina nufin kin fito daga ina? Ta ce, na fito daga ƙauyen Damakere ne. Ƙauyen Damakere kuma? Ta ce, to amma me ya faru haka? Ta ce, wallahi dama rikici ake yi na faɗan ƙabila Fulani da kuma Tibabe. To yanzu wallahi na gaya maka, iyayena duk an watsa mu, ban san ina zan je ba. Shine na rasa ya zan yi. Yayana, ƙanina, mamana, duk kowa da kowa ya watse, kowa ya kama gabansa. Na rasa ina zan je. Shine na zo nan na zauna saboda ban san ina zan je ba. Abbas ya ce, Allah sarki, to yanzu ya kenan? Ta ce, wallahi ina neman taimako ne inda zan samu na ɗan kwana kuma in ci abinci. Ya ce, Allah sarki, to shikenan, babu damuwa. Idan ba za ki damu ba, to me zai hana in taimake ki? Ta ce, to na gode yayana. Ya ce, a kar ki damu ƙanwata. Suna maganan nan, Abbas babu abin da yake gani a jikin yarinyar nan illa ƙirjinta, saboda ƙirjinta ya ciko, sannan kuma babu hijabi a jikinta bare gyale. Ga shatin dokin fulaninta nan a waje. Hannunsa ya ɗan fara ɗan ƙaiƙayi. Ya ce, to gashi kuma babu hijabi a jikinki bare gyale. Ta ce, wallahi ai komai takalmi na ma gaba ɗaya duka na zubar da shi. Allah sarki. Fitowa ya yi a motan ɗin. Fitowa ya yi a motan ɗin, ya zo ya buɗe mata seat ɗin gaba, ya ɗan kama ta, ya taimaka mata, ya ɗan ɗaga ta saboda gaba ɗaya tafiyan ma gagaran take saboda wahalar da ta sha. Ɗaukan ta ya caɓat, ya manna ta da ƙirjinsa, ƙirjinta na gogan nasa, ya sa ta a mota ya rufe, ya zagayo ya zo ya shiga, ya ce, to yanzu za mu wuce gate house ɗina, kin gane? Ta ce, me kuma gate house? Ya ce, a'a, wajen saukan baƙi ne, kin gane? A nan zan je na ajiye ki, ki huta, ki ci abinci kafin zuwa wani lokaci kuma mu kalla abin da hali zai yi. Ta ce, to bawan Allah, na gode, na gode sosai. Ya ce, a kar ki damu. Suna maganan nan, Abbas shi da abin da yake gani saboda ƙirjinta ne gaba ɗaya ya burge sa yadda ya kamata. Zuwa kuwa ya yi ya wuce, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga, ya je can cikin ɗaki ya je ya ajiye ta. Ya je ya ce wa mai gadi, maza maza ga kuɗin nan, maza je ka cikin gari, maza ka je ka siyo mini abinci da nama yadda ya kamata. ₦5,000 ya basa da drinks, ya ce masa maza je ka siyo mini. Haka kuwa mai gadin nan bai ƙasa a gwiwa ba, dama already ya iya mota. Motar sai ya ɗauka ya fita ya tafi kasuwa, ya je ya siyo masa duk abubuwan da ya aike sa. Wannan kenan. Dawowa ya yi ciki ya same ta ta yi tagumi. Abbas ya ce, to yanzu ki tashi in je in taimaka miki ko ki samu ki yi wanka, sai ki zo ki zauna ki ci abinci ko? Ta ce, to shikenan. Tashi ta yi tana ɗan ɗingisawa. Nan ma da ya ga tafiyan nata ba wani tafiyan kirki ba ne, ɗaga ta yi caɓat, ji kawai ta yi an ɗaga ta caɓat. Ƙara manna ta yi da gangan a ƙirjinsa, yana goga ƙirjinta da nashi. Ya ɗauke ta ya kai ta cikin bathroom ya dire ta, ya ce, to yanzu ki yi wankan ki a nan ko? In ya so in kin gama sai ki dawo falo saboda ki ci abinci ko? Ta ce, to ina ruwan wankan ɗin? Ya ce, a ga ruwan wankan nan, nan kawai za ki danna, sai ki danna nan sai ki ja shi, kin gane? Ruwan da ya zubo. Ta ce, wallahi bawan Allah, ko in ce yayana, wallahi ni ban san ya za a yi na yi wanka da wannan ba saboda ni 'yar ƙauye ce, ni ban san komai ba a nan. Ya ce, baki san komai ba ko? Ta ce, wallahi ba abin da shi na ikon Allah, ga ki kuma kyakkyawa fara, Kamar kin waye hakan nan, amma kuma a ce baki san shaya ba. Ta ce wallahi kawai iya ƙiran ka gani, amma wallahi ni ban san shaya ba. Asali ma ni fa 'yar jeji ne, 'yar lungu, ba abin da shi na a harkar birni. Ka taimaka min dai ka buɗe min na yi wankan ɗin. Ya ce to, ikon Allah. Babu musu kuwa ya ɗan zuba mata ruwa a cikin bahon wanka, ya surka mata shi ya yi zafi. Kayanta ya taya ta ta cire, tana ɗan kakkanne idonta, tana ta faman ɗan jajja bayanta haka. Amma ina, duba da ta ga Ahmad, duba da ta ga Abbas, shi ba damuwansa ita ba, kawai damuwarsa shine ya taimake ta a zahiri, amma a baɗini abin da yake mata nan ba ƙaramin so yake yi ba. Shi ya taimaka mata ta cire kayan jikinta, sannan ya ɗauke ta ya saka ta a cikin bahon wanka, ya fara zuba mata ruwa. A haka ya ɗauko sabulu da soso ya fara goga mata. Asali ma wankan ɗin kusan kashi 70 ko 80 shi ne ya yi mata wankan ɗin, sannan ya zuba mata ruwa a jikinta, sai da ya wanke ta sol soso da sabulu. Daga bisani ya ɗauko tawul ya bata ya ce to ga wannan, in kin fito a cikin bahon wankan ɗin sai ki ɗaura a ƙugunki ko sai ki fito ki zo ki ci abinci, dan na ji kaman hon ɗin mota an dawo daga so miki abincin ɗin. Ta ce to yaya na, na gode. Ce kar ki damu ƙanwata. Haka kuwa aka yi, ya fita ya barta ta gama ƙarisa wankan nata. Daga bisani ta ɗauro tawul ɗin ta zo ta zauna a kan kujera, ta ce na gama wankan ɗin. Ya ce kai, masha Allah, gaskiya kin yi kyau sosai fa, dama haka yake da kyau ne, gaskiya kin sha wahala sosai har kyawun nakin ma ya fara dishashewa. Ta ce wallahi kai dai ka bari kawai. Ya ce kar ki damu, zan taimake ki ko? Ta ce babu komai, na gode, ai da ganin yanayinka na san cewa za ka taimake ni. Wannan kenan. Abincin ya ɗauko ya zuba mata shi a plate da drinks da naman kaza da ɗan sauran yogurt da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Ya ce to bismillah, sa hannu ki ci ko? Ta ce a'a, ka sa hannu dai mu ci tare ne. Ya ce to ba komai, in hakan zai saki farin ciki ni ma hakan nake so. Ɗauka kuwa yayi yana bata a baki, yana bata a baki. Ita ma kuwa a bakin nashi take bai saboda ta ɗauke shi kamar yayanta ne. Shi kuma har ila yanzu ko ila har ila yau ƙara kallon ƙirjinta yake saboda ya ci ko yadda ya kamata, ya ba da abin da ake so. Sai da ya yi feeding nata sosai ta ƙoshi sosai, sannan ta sha drink, ta sha yogurt ɗin da ya ajiye mata. Shi ma ɗan sha ya yi kaɗan. Daga bisani ya ce to bari in je ni ma na yi wanka saboda ina da buƙatar hakan. Ko za ki taya ni na yi wanka? Ta ce mm. Ya ce haba ƙanwata, me a ciki nan kin taya yayanki ya yi wanka? Ta ce ni kunyanka nake ji kuma ka kai ba muharrami na ba ne. Ya ce haba, wankan da zan yi ne za ki taya ni ki ce min ba haka ba? Bata so ba dai a ranta, amma ina, saboda duba da ta ga yadda ya taimake ta. Haka kuwa aka yi. Ta raka shi bathroom, shi ma cire kayansa ya yi, daga shi sai boxer, ya shiga cikin bahon wankan. Ita ma ɗaukan soso ta da sabulu ta fara sa tana goga nan tana goga nan, ta masa wanka ya fita sossol soso da sabulu. Daga bisani ya ce to zan sa kayana, za ki iya fita saboda kar ki kalle ni. Ta ce yayana kenan, ai kai ma ka san ba zan iya tsayawa in kalle ka ba, kawai dai iyakacina shine in maka wankan ɗin. Ya ce to amma ke ma ai wankan da kika yin nan kin ci abinci kin yi gumi, da kin so kin ƙara yin wani wankan ai. Ta ce ka bar shi kawai. Ya ce a'a, Allah ki zo ki ƙara yin wanka. Ta ce to ai yanzu ina cire tawul ɗin jikina babu komai a jikina, kuma kaga ai bai kamata ba. Ya ce kar ki damu, dan kulle idona ba zan kalla abin da kike da zargin zan gani ba. Ta ce da dai ka bari da. Ya ce kar ki damu. Jawo ta yayi, bata ankara ba sai kallo ta yi tawul ɗin ya faɗi a ƙasa, babu komai a jikinta. Masha Allah. Abbas kallon ta ya sama da ƙasa ya ce wow, gaskiya Allah ya halitta a nan a ransa kenan. Amma a zahiri ya ce na kulle idona fa, idona kulle yake, bana ganin ki, maza ki zo ki shiga muyi wankan ɗin. Lalube ta kama yi saboda ita tunaninta Idonsa a kulle yake, baya ganin ta. Ta samu ta lalubo ta kama bakin bahon wankan ɗin. Ɗaga ta yayi caɓal ya sa ta a cikin bahon wankan ɗin. Shi ma zare abin da yake jikinsa yayi, daga shi sai shi, babu komai a jikinsa. Haka ko aka yi, suka fara mama junansu wanka da soso da sabulu. Daga bisani ta ɗan buɗe idonta a hankali ta kalle su a cikin bahon wanka, dukansu babu mai wani kaya a jikinsa. Ƙara rintsa idonta ta yi saboda yadda ta ji wani shock a jikinta, yadda ba ta yi tsammanin haka suke ba saboda idonta a kulle yake. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.